Mansura Isa ta ƙara dawowa kan zawarawa. A kan idona an taɓa faɗa min cewa ba zan taɓa kai labari a harkar fim ba, in ji Lateef Adedimeji. Tauraron Hollyoaks Paul Dennen ya rasu.
Wata sabuwa.
A karo na biyu Mansura Isa ta sake magana kan uƙubar zaman zawarci. Kamar bidiyon farko dai, Mansura na shan tambayoyi kan wasu kalaman da ta furta a bidiyon, musamman sanya kanta da ta yi a cikin zawarawan. Hakan ya sanya wasu na tambayar auren da ta yi ya mutu ne? Ita ma a lokacin da aurenta da Sani Danja ya mutu ta shiga halin da take faɗa? A martaninta ga masu waɗannan tambayoyin, Mansura ta tabbatar da shiga mawuyacin hali bayan mutuwar aurenta, wanda ta ce har sai da ya kai ga kamuwa da ciwon tsananin damuwa wato depression. Kazalika ta ce duk da gatan da take da shi sai da ta shiga mawuyacin hali. Don haka matan da ba su da sana'a ko aikin yi da ke gidan miji su tashi tsaye su nema kafin saki ko tsufa ko mutuwar miji ta riske su.
Ni dai a nan shawara zan ba mata, macen da take ganin she is capable, macen da take ganin cewa ita namiji bai isa ya juya ta ba, nemi abin hannunki. In kina da abin hannunki, to wallahi miji ne za a dinga abokanai suna cewa wani ya zai daga an sallar magariba isha zaka ce zaka tafi gida. A'a, madan za ta yi fushi in ban karasa gida ba. Kisa abin da yasa? Domin ita ce mai kuɗin. Ita ce ba ita za a ce me yasa zaki tafi gida ba a gama biki ba, ta ce la mai gida ai in ya taka da bana gida raina sai ya ɓaci, domin shi ne mai kuɗin. Don haka ki nemi abin hannunki, ki nemi abin arzikinki. Dole mana ki dunkusa ki ba miji haƙuri, kuɗin shi ne, arzikin shi ne, komai nashi ne, abinci nashi ne, komai nashi ne. Ai dole ki bashi haƙuri. In kina ajiye wani abu akan tebur, shi ma yana ajiye, wallahi ba zai miki kallon reni ba. Kina fushi kina cewa ba za ki zauna da shi ba, yana zuwa yana samun hajiya, hajiya ki roƙon mai ta bana son mu rabu, ba da yanda zan yi da ita, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Mata, ina fatan kun gane abin da nake nufi.
Kazalika ta ce duk da gatan da take da shi sai da ta shiga mawuyacin hali. Don haka matan da ba su da sana'a ko aikin yi da ke gidan miji su tashi tsaye su nema kafin saki ko tsufa ko mutuwar miji ta riske su.
Wata sabuwa.
QN. Kan tambayoyin da mutane suka yi wa Mansura game da matsayin sabon auren da har yau bata bayyana da wa ta yi shi ba, ta yi shiru bata ce komai ba. Sai dai ta baiwa dukkanin waɗanda ba su ji daɗin bidiyonta na farko da ta yi ba haƙuri, inda ta ce gaskiya ce ta faɗa saboda ita ma ya faru da ita.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, shahararren ɗan fim kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Nollywood ta kudancin Najeriya Lateef Adedimeji ya bayyana yadda wani tsohon jarumi ya dubi ƙwayar idonsa ya ce ba zai kai labari ba yayin da yake sabon shiga masana'antar. Adedimeji ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi, inda ya bayyana gwagwarmayar da ya sha kafin ya kawo matsayin da yake a yanzu. Yayin da yake bayyana irin abubuwan da suka faru, jarumin ya ce wani ya taɓa cewa ya ba shi shekara ɗaya ya ga abin da zai zama. Ya ƙara da cewa ya fuskanci ƙalubale da dama, amma kuma gashi yanzu komai ya zama labari. A cikin hirar ya kuma bayyana yadda matarsa Bimpe ta taimake shi sosai da kuma irin goyon bayan da ta bashi har ya kawo yanzu.
Wata sabuwa.
Daga masana'antar Hollywood kuma, Paul Dennen, tauraron ɗan wasan nan na Hollyoaks, ya rasu bayan fama da rashin lafiya. Duk da cewa har ya zuwa yanzu ba a tabbatar da musabbabin mutuwarsa ba a hukumance, shugabanninsa sun bayyana cewa ya rasu ne bayan fama da rashin lafiya mai nasaba da matsananciyar shan shisha. Makusantan ɗan wasan mai shekaru 46 ne suka sanar da rasuwarsa a safiyar Alhamis. Kafin mutuwar Paul, ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa a wasannin Hollyoaks da Celebrity Love Island. A baya kimanin watanni 6 an rawaito cewa ya sha fama da larurar matsalar numfashi da ciwon huhu.
Wata sabuwa.